Wai amma wai gwamnatin Najeriya tana faɗa da Boko Haram. Wai yanzu yaƙi ake a ƙasar nan. Da wa ake yaƙi? Da wani shegen? Su da kansu dakarun da suke kai har-haren su ne suke cewa suna yaƙi. Kuma gashi akan haka nan ba su damu ba, suna kashe sojojinmu da 'yan sandanmu wanda ba su ji ba su gani ba, da sunan wasu suna yaƙi da Boko Haram. Wani gungu za a kawwana a tura su a je a buɗe musu wuta ta baya, daga baya kawo gawawwaki a ce shikenan sun fafata ne da Boko Haram. Wannan rainin wayo har ina? To kuma tambaya ita ce, me yasa wannan abin sai a ƙasashen musulmi ake, sai kuma a tsakankanin musulmi? Wannan ba wani abu ne illa wani sabon salo na yaƙi da musuluncin duniya. To musuluncin nan, ko kun ƙi ko kun so, mun san ma dai kun ƙi ɗin, amma musuluncin nan Allah ya yarda ɗagowan zai yi, kuma sai ya mamaye duniya. Wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, saƙonsa da aka ƙoƙari a murkuɗa, sai al'umma ta fahimci me ya saƙon, waye ta hakikanin wannan manzo, kuma me ya kira ya zuwa gare shi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.